الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما ما ورد في هذه القصة من مناداته لله تعالى.
Amma abin da ya zo a cikin wannan kissa na daga munajatin shugaba sallallahu alaihi wasallama da Ubangijinsa.
وكلامه معه.
Da kuma zancen da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya da Ubangiji.
بقوله.
Da faɗinsa da yake cewa.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Sai Ubangiji ya yi wahayin babban abin da ya yi wahayinsa zuwa ga wannan babban bawa nasa.
إلى ما تضمنته الأحاديث.
Zuwa abin da hadisai da yawa suka tattare shi. Mufassirina.
فأكثر المفسرين على أن الموحي هو الله عز وجل إلى جبريل.
Wasu daga malaman tafsiri sai suka tafi akan cewa da Allah ya ce fa'auha ila abdihi ma auha, sai suka ce to a nan wato almuhiya mai wahayin huwallahu shine Allah, sai i wahayi zuwa Jibrila. Shi
وجبريل إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma mala'ika Jibrilu sai ya ɗauko wahayin nan shi kuma ikawa annabi. To.
إلا شذوذا منهم.
Sai kaɗan daga cikinsu.
فذكر عن جعفر بن محمد الصادق.
An ambata daga Sayyidina Ja'far ɗan Muhammadin As-Sadiqu.
وقال أوحى إليه بلا واسطة.
Sai ya ce ai abin da ake nufi Ubangiji ya wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wasiɗa. Ina magana mala'ika Jibrilu. Fa auha ila abdihi ma auha. Sai wahayin babban abin da ya wahayinsa nan gurin sai Allah sai annabi. Nan sirri ne tsakaninsu, babu wani wanda zai san me aka yi a gurin nan. Amma an gana wasa ce da sauran annabawa sai ya faɗa. Yanzu abin da ya tsakaninsa da annabi Musa ya faɗa, tun da ya ce wa matilka biya minika ya Musa, nan ya dinga zayyana iya abin da suka yi. Shi ko shugabanmu cewa aka yi sai aka yi wahayin babban abin da aka yi wahayinsa zuwa ga annabi. Har yanzu ba wanda ya san me aka yi a wannan wahayin.
ونهوه عن الواسطي.
Misalin irin wannan daga al'imamul Wasiɗi.
وإلى هذا ذهب بعض المتكلمين.
Zuwa wannan ne shashin malaman tauhidi suka tafi.
أن سيدنا محمدا كلم ربه في الإسراء.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi zance da Ubangijinsa a daren Isra'i.
وحكي عن الأشعري.
An hakaito daga al'imamul Ash'ari.
وحكوه عن ابن مسعود وابن عباس.
Suka hakaito wannan daga ɗan Mas'udin da kuma Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin.
وأنكره آخرون.
Wasu suka ce a'a, ba haka abin yake ba.
وذكر النقاش عن ابن عباس في قصة الإسراء.
Annakashi ya ambata daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin a cikin ƙissar Isra'i.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
في قوله
A cikin faɗin Allah da ice sun madana fatadalla fakana ƙaba ƙausaini au adna.
قال.
Sai shugaba ya ce
فارقني جبريل.
Mala'ika Jibrilu ya dakata, ya rabu da ni, mun yi sallama da shi a inda aka ce iya nan zai tsaya.
فانقطعت الأصوات عني.
Dukkan sautoti sai suka yanke gabarina.
فسمعت كلام ربي وهو يقول.
Sai na ji zancen Allah, in ji shugaba, bayan mala'ika Jibrilu an je Sidratul Muntaha, an je inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi mala'ika Jibrilu a nan zai tsaya. Shugaba ya ci gaba da tafiya, ya shiga cikin hijabai, ike ta shamakai, ya dinga tafiya, aka je wadi kala-kala, Inda babu wani mutum da ya taɓa tuno wannan abu. Zuciya da tunani da ƙwaƙwalwa ba su taɓa tuno nan gurin ba. To mala'ika Jibrilu, in ji shugaba, ya ce ya rabu da ni a wannan guri. Fanka da atil aswatu anni, duk wani sauti sai na yanke gabarina. Fasamitu kalama rabbi, sai na ji Allah yana magana.
وهو يقول.
Allah yana cewa:
ليهدأ روعك يا سيدنا محمد، أدن أدن.
Ka nutsu ya shugaba Muhammadu, ka nutsu, samu nutsuwa, kusanto kusanto, ka ƙara kusantowa, ka ƙara kusantowa.
وفي حديث أنس في الإسراء نحو منه.
A cikin hadisin Sayyidina Anas a cikin Isra'i shi ma an ambaci misalin haka.
وقد احتجوا في هذا بقوله تعالى.
Sun kafa hujja da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Ya ce Ubangiji ba zai zance da ɗan adam ba sai ta kan wahayi ko ta bayan shamaki ko kuma ya aiko manzo zuwa gare shi.
فقالوا هي ثلاثة أقسام.
Suka ce wannan rabe-rabe kenan guda uku.
من وراء حجاب.
Kaman ta bayan shamaki Allah ya yi magana da bawansa.
كتكليم موسى.
Kamar yadda Allah ya yi magana da Annabi Musa. Kaga Annabi Musa yana gano wannan wato garwashin wuta, ya hango hasken wuta tana ci, yace da iyalinsa, na hango wuta, ku zauna, zan je in ɗebo garwashin wuta don mu ji ɗumi. Allah ya ce falan ma ja aha nudiya ya Musa. Yana zuwa sai iji kira. Annabi Musa ya ce ban ji farkon kiran ba, ban ji ƙarshen kiran ba, kuma kiran ba ta kunna nake jinsa ba, duk kafar gashin jikina kiran nan yana shiga. Zancen Allah kenan. To nan kaga Allah ya zance da shi min wara'i hijabin, yana ta magana da Allah amma bai ga Allah ba.
وبإرسال الملائكة.
Ko kuma Ubangiji ya aiko manzanni.
كحال جميع الأنبياء.
Eh, shine su ma'aika Allah ya aiko musu da wasu manzannin, su ne mala'iku. Shine kamar halin annabawa, idan Allah zai musu aiki sai ya turo manzo izo gurinsu, ya kawo musu mala'ika, mala'ika ya zo ya ce kaza kaza kaza. Wani annabin ya ga mala'ika sau biyu, wani ya gan shi sau uku. Shi kansa zuwa mala'ikan nan fa ba ƙaramin mukami ba ne malam. Wani annabin in ya ga mala'ikan nan sau ɗaya ba zai kuma ganinsa ba. An gama kawo masa saƙon ya isa. Wani ya gan shi sau uku, wani ya gan shi sau huɗu, wani ya gan shi. Annabi Musa sau 40 yana ganin mala'ika Jibrilu, sau 40. Shi ko shugabanmu sau 124,000 adadin annabawan mala'ika Jibrilu ya zo gurinsa. Da'iman da abu ya faru mala'ika zai zo, abu ya faru zai zo. Ranar ƙarshe ya ce to ya Rasulallah, yau shi ne ƙarshen ahadina da doron ƙasa. Na cika komai, komai ya cika. Shi ne shugaba shi ma sai ya koma ga Allah. To mafi yawan halayen annabinmu ai shi ma haka ne, mala'ika Jibrilu ne yake zuwa.
الثالث قوله وحيا.
Asalisu na uku shine wahayi, faɗinsa ta kan wahayi.
ولم يبق من تقسيم صور الكلام إلا المشافهة مع المشاهدة.
To A cikin rabe-raben surorin magana babu abin da ya rage sai magana baki da baki, kuma ga wanda kake magana da shi yana kallon ka. Shine Allah bai faɗa ba a cikin jerin waɗannan matakai.
وقد قيل.
An faɗa.
الوحي هنا هو ما يلقيه في قلب النبي دون واسطة.
Wahayi a nan shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake jefa shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da wasiɗa ba.
وقد ذكر أبو بكر البزار عن علي في حديث الإسراء.
Abubakarin Albazzar ya ambata daga Sayyidina Ali a cikin hadisin Isra'i.
ما هو أوضح من سماع النبي صلى الله عليه وسلم لكلام الله من الآية.
A cikin abin da yake mafi bayyana daga yadda shugaba ya ji zancen Ubangiji a cikin wannan aya.
فذكر فيه.
Sai ya ambata a cikinsa.
فقال الملك.
Sai mala'ikan nan ya ce,
الله أكبر الله أكبر.
Wanda ya zo zai kiran sallan nan. Allahu akbar, Allahu akbar.
فقيل لي من وراء الحجاب صدق عبدي أنا أكبر أنا أكبر.
Shugabanmu ya ce sai na ji daga bayan hijabin ana cewa ana akbaru, ana akbaru. To Allah ne ku ya faɗa. Allah ne.
وقال في سائر كلمات الأذان مثل ذلك.
Ya faɗa a cikin sauran kalmomin kiran sallah misalin haka.
ويجيء الكلام في مشكل هذين الحديثين في الفصل بعد هذا.
Ya zo a cikin zance a cikin mushkilin wannan hadisai guda biyu a wani fasali bayan wannan.
مع ما يشبهه.
Tare da abin da yake kama da shi.
وفي أول فصل من الباب منه.
A cikin farkon fasali da kababi daga cikinsa.
وكلام الله تعالى لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن اختصه من أنبيائه جائز.
Zancen Ubangiji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da kuma wanda Allah yake banta daga annabawansa jaizi ne. Zai yiwu Allah yi magana da annabi, yi magana da sauran annabawa, da zai yi hakan nan, ba wani abu ne hananne ba.
غير ممتنئ عقلا.
Ba abin hanawa ba ne a hankalce.
ولا ورد في الشرع قاطع يمنعه.
Babu wani abu a shari'a da yake nassi shari'a na shari'a yanke da zai hana wannan.
فإن صح في ذلك خبر اعتمد عليه.
Idan wannan a cikin wato shari'a an samu wani nassi ya inganta, to sai a dogara a kansa.
وكلامه تعالى لموسى كائن حق مقطوع به.
Zancen da Allah ya da Annabi Musa gaskiya ne kuma yanki an yi haka.
نص ذلك في الكتاب.
Allah ya faɗa a littafi a ƙur'ani, Annabi Musa ya yi zance da Allah.
وأكده بالمصدر دلالة على الحقيقة.
Ya ƙarfafa shi ma ya ce wa kallama Allahu Musa takaliman. To wannan takaliman ɗin nan ƙarfafawa ce bisa abin da Allah yake nufi na cewa magana fa hakikatan an yi maganan nan.
ورفع مكانه على ما ورد في الحديث بالسماء السابعة بسبب كلامه.
Kuma sannan manzan Allah ya ce Allah ya ɗaga Annabi Musa ya kai shi har wajen sama ta bakwai, amma saboda ya kai mukamin yin magana da Allah.
ورفع سيدنا محمدا فوق هذا كله.
Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗaga shi sama da wannan gaba ɗaya.
حتى بلغ مستوى.
Shugaba malam ai shi fanni ne fa mai zaman kansa fa, mutane su fahimci haka. Shi abu ne wanda yake kowane abu a duniya ana cewa wane da wane ya zama ƙwararre akan ilimi kaza. To haka yake a janibin halar annabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓanci wasu mutane waɗanda ya ba su fifiko da waɗansunsu, ya ba su wata daraja, ya fifita waɗansu akan waɗansu ta fannin sanin manzan Allah. Ƙwarai kuwa. Da haka su waɗannan sai a ƙyale su. Yanzu dai ka san duka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine as-sadiqul masduq, shine mai gaskiya abin gasgatawa. To yanzu akwai hadisinsa da ya faɗa, yace man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, sai ce wa inna ma ana qasimu wallahu yu'di. Yace kadai ba daɗi ba ragi, ba shiga ba fita, ba magana gaba ba baya, ni ne mai rabo, ni nake rabo. Shi kuma Allah shi yake bani.
In dai Allah zai ba da abu, to in ya taho abin nan ba hannun kowa yake zuwa ba, hannuna yake zuwa. Ni kuma ni ne nake raba shi zahiran wa baɗina. To yanzu wane ne ya kai ƙarfin gane yadda yake raban nan? Shehu Ibrahim ya ce har abadal abidina wani mahaluki ba zai iya idrakin annabi a mukamin raban nan ba, sanda ike kan kujerar rabawa tsakanin kaunu gaba ɗaya. Yace Shehu ya ce ba hanyar yadda ƙarfin irfani zai baka dama ka gane annabi a gurin, babu dama. To ballantana waɗancan mara wannan fa halararsa ce wacce ike mu'amala da mu ɗin nan. Da ya ce laƙar ja'akum rasulun min anfusikum. To wannan muƙamin na cewa ina kan kujerar rabo, wa isan yadda ake rabon nan? Ba yadda za ka yi ka iya magana a nan gurin, ba ka san kuma ya ake yi ba, da wani irin sultani da wani irin mazhari ike yin wannan rabon, ba ka da wannan hanyar. To ya magana kuma da sam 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 hatta mala'ika an nesanta shi baya. Shi yau yana cewa da na yake cewa wato da na fita da laduna kaifin fa innahu taqasar an haze nikal jabarutu. A cikin wannan harafi ina cewa wato ina cewa duna muzahimin ɗin nan wala khadimin illa tasanna lahu litu. Yace Ishau ya ce annabi ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya tafi shi kadai. Yace ba wani hadimi tare da shi sai da aka juyan masa da ragama aka ce ya tsaya a baya, shi kadai ya ci gaba da tafiya. To wannan guri namu ma da yake mu'amala da mu ta hanyar raba mana taskokin halara, ina muka iya gane shi a nan ballantana a nan? Ba zai gano ba. Yasa kowanne abu daki-daki ne, martabobi ne, kowace da martaba irin wannan. Kuma kawai dai sai idan istifa'i ne daga Allah. Amma ƙarshen abu shine a sallama wa annabi, a sallama masa, a ƙara imani da shi, kar kai da awon wani ƙarfi na sani tare da shi. A kuma shi ne in dai kaga ka shirya da Allah to ka bi shi yadda ake so. In kaga ka samu wani abu a gun Allah da ya kama ƙwayar zarra, to ta hannun annabi ka same shi. Saboda haka tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Allah kuma ya ba mu ikon sallamawa. Allah ka kai mu muƙamin sallamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسمع سريف الأقلام.
Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ji mustawa, ya ji kuma sarifal aqlam. To
فكيف يستحيل في حق هذا؟
To yanzu magana da Allah za ta kori a haƙin wannan?
أو يبعد سماع الكلام.
Ko jin zancen Allah ya nisanta a gare shi?
وسبحان من خص من شاء بما شاء.
Ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya keɓanci wanda iga dama da abin da iga dama.
وجعل بعضهم فوق بعض درجات.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ɗauki shugaba Muhammadu ya ɗaga shi akan ƙaunu a gabaki ɗayan martabobin halitta gaba ɗaya.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما ما ورد في حديث الإسراء.
Amma abin da izo a cikin hadisin nan na Isra'i.
وظاهر الآية من الدنو والقرب.
Da kuma zahirin ayan nan da ta ce sun madana fatadalla.
من قوله دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Daga faɗin Allah da ice sun madana fatadalla fakana ƙaba ƙausaini au adna.
فأكثر المفسرين أن الدنو والتدلي منقسم ما بين سيدنا محمد وجبريل عليهما السلام.
Kaji fa, ka duba ka ga wani zantuka dai da Idan an zo gurin nan, shi sa Alƙali Iyad ya ce magana kan annabi, ya ce Allah bai taɓa halitta wani abu mai santsi a duniya ba irin wannan gurin. Santsi da ƙafa ma ko jiki ko wani abu ya kama ya hau gurin ba ce ba zai yiwu ba. Zai yiwu ba. Sai da taufiki daga Allah. To kaga mafi yawan malaman tafsiri, in ji Alƙali Iyad, ya ce da sun madana fatadalla addunu wa tadalli ɗin, ya ce abin rabawa ne tsakanin shugabanmu da mala'ika Jibrilu.
أو مختص بأحدهما من الآخر.
Ko kuma ɗaya ne aka keɓance shi da shi daga ɗayan.
أو من السدرة المنتهى.
Ko daga zuwa magaryar tikewa ne aka ce sun madana fatadalla ɗin.
قال الرازي.
Arraziyu ya faɗa.
وقال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya ce,
هو سيدنا محمد دنا فتدلى من ربه.
Shi ne dai shugaba Annabi Muhammadu da na ikusanta, fatadalla kuma kusanta, min rabbihi ga Allah.
وقيل معنى دنا قربا.
Ma'anar da na ɗin ya kusanta.
وتدلى زاد في القرب.
Tadalla ya ƙara kusanci sama da wannan kusancin na farko.
وقيل هما بمعنى واحد.
Wasu suka ce a'a, da na da tadalla duk ma'anarsu ɗaya.
أي قربا.
Ai ma'anarsa ya kusanta.
وحكى مكي والماوردي عن ابن عباس.
Makiyu da Mawardi sun ambata daga Ibn Abbas.
هو الرب دنا من سيدنا محمد فتدلى إليه.
Da na ɗin nan rabbu ne, Allah kenan, da na kusanta min sayyidina Muhammadin, fatadalla ilaihi amruhu, sai lamarinsa da hukuncinsa i kusanta zuwa gare shi.
وحكى النقاش عن الحسن.
Annaqashi ya ambata daga Alhassanu.
قال.
Ya ce,
دنا من عبده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya kusanta ne zuwa ga bawansa shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فتدلى فقرب منه.
Sai ya kusanta ya kuma kusanta zuwa gare shi.
فأراه ما شاء أن يريه من قدرته وعظمته.
Ya nuna masa abin da iso ya nuna masa na daga ƙudurarsa da girmansa.
قال.
Ya ce,
وقال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya faɗa,
هو مقدم ومؤخر.
Ai magana ce a gabatarwa da abar jinkirtarwa.
تدلى الرفرف لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج.
Wato gadon mulki ne ya kusanta na rafarafu, wadin rafarafi da Shehu Ibrahim yake cewa zaha-zaha rafrafa. An je inda shi ma rafrafu aka ce kai ma tsaya nan, ba za ka ƙara gaba ba, shugaba ya ci gaba da tafiya.
فجلس عليه.
Sai ya zauna a kansa.
ثم رفع.
Sannan aka ɗaga shi.
فدنا من ربه.
Ya kusanta ga Ubangiji.
قال.
Ya ce,
فارقني جبريل.
Mala'ika Jibrilu ya rabu da ni.
وانقطعت عني الأصوات.
Duk sautoti sun yanke gabarina.
وسمعت كلام ربي عز وجل.
In ji zancen Ubangiji maɗaukakin sarki.
وعن أنس في الصحيح.
Daga Sayyidina Anas a cikin ingantaccen hadisi.
أراد بي جبريل إلى سدرة المنتهى.
Mala'ika Jibrilu ya ɗauke ni mun tafi har zuwa magariyar tikewa.
ودنا الجبار رب العزة.
Aljabbaru Ubangijin girma da buwaya ya kusanta.
فتدلى حتى كان منه قاب قوسين أو أدنى.
Har sai da aka je ƙaba ƙausai ne, kwari da baka a haɗa su gida biyu, a haɗa su, tsarkiyar wannan da tsarkiyar wannan ta haɗu yadda za ka ga idan kama baya hango abin da yake bayansu, amma gashi ba su haɗu ba, sun yi kusa da kusa. Allah ya ce to kusacin ma fa ya fi haka ma. To kai yanzu a iya kwakwal lokaci za ka yi, to in dai kusanci ya fi haka, to an haɗe da Allah da annabi. To ba a haɗe ba, sai ya ce yana nan a abdu, ina nan a rabbu. Ya fa auha ila abdihi ma auha, gane wacce dai ta fi ƙarfinka, ka haƙura ka ce na yadda. Haka yake.
فأوحى إليه بما شاء.
Sai yi wahayi zuwa gare shi da abin da ya so.
وأوحى إليه 50 صلاة.
Ya yi wahayin sallah 50 a gare shi.
وذكر حديث الإسراء.
Ya ambaci hadisin Isra'i.
وعن محمد بن كعب.
An karɓo daga Muhammadu ɗan Ka'abu.
هو سيدنا محمد دنا من ربه.
Shine shugaba Annabi Muhammadu ya kusanta ga Ubangijinsa.
فكان قاب قوسين.
Ya zama kamar ƙaba ƙausai ne.
وقال جعفر بن محمد.
Jafaru ɗan Muhammadu ya ce,
أدناه ربه منه.
Allah ya kusanta shi zuwa ga zatinsa.
حتى كان منه كقاب قوسين.
Kai ka ce kwari da baka da kwari da baka ne aka haɗu, tsarkiya ta kusa da kusa.
وقال جعفر بن محمد.
Isa Shehu Ibrahim ya ce da na fata dalla duna kaifin. Ya kusanta, ya kuma kusanta da Allah, amma fa yadda aka kusanta ne kai baka sani ba, ni ma ban sani ba. Haka yake. To.
والدنو من الله لا حد له.
Shi kusanci ga Allah ai ba shi da iyaka.
ومن العباد بالحدود.
Shi kuma kusanci ga bayi ai da iyaka ne. Yanzu wanda ike tsakaninka da shi inci 5 ne, wancan kuma inci 10 ne, wancan inci 40, wanda ifi nisa da kai mai inci 40 ɗin can, wanda kuma ifi kusa da kai mai inci 5 ɗin nan. To mu akwai iyakoki na kusanci da muka sani, a halara ko babu wannan iyakar, ba a santa ba.
وقال أيضا.
Ya kuma faɗa har zuwa yanzu.
انقطعت الكيفية عن الدنو.
Kaifiya ba a santa ba a cikin kusancin da Allah i da annabi.
ألا ترى كيف حجب جبريل عن دنوه؟
Baka ga ma yadda sha makance mala'ika Jibrilu kan wannan kusanci ba?
ودنا سيدنا محمد إلى ما أودع قلبه من المعرفة والإيمان.
Shugaba ya kusanta zuwa abin da aka ajiye a zuciyarsa na daga sanin Allah da imani.
فتدلى بسكون قلبه.
Sai ya ƙara kusanta da kusancin zuciyarsa.
إلى ما أدناه.
Zuwa abin da ya kusanta shi da shi.
وزال عن قلبه الشك والارتياب.
Kokonto yanke ga barin manzan Allah da kuma wata tababa a ciki, duk aka cire wannan.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falalu, Allah ya datar da shi, ya faɗa.
اعلم.
Kai sani.
أن ما وقع من إضافة الدنو والقرب هنا من الله أو إلى الله.
Abin da ya Abin da ya afku a nan na daga raba kusanci ko wani kusanci zuwa ga Allah.
فليس بدنو مكان ولا قرب مدى.
Kar zuciyarka ta ce kusancin waje ne, kaman ga shugaba a nan gurin, can kuma ga Allah ya dinga kusanta zuwa gare shi. Kar ka ɗauka haka ne, ba haka ake nufi ba. Dunu wasu fa'in la dunuwa masafatin.
بل كما ذكرنا عن جعفر بن محمد الصادق.
Bari dai kamar yadda muka ambata daga Sayyidina Ja'far dan Muhammadin As-Sadiqu.
وليس بدنو حد.
Ba kusanci ne na iyaka ba.
وإنما دنو النبي صلى الله عليه وسلم من ربه.
Kusancin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya da ubangijinsa.
وقربه منه.
Da kusancinsa zuwa gare shi.
إبانة عظيم منزلته.
Bayyana babban matsayin annabi a gurinsa shine kusancin.
وتشريف رتبته.
Da ɗaukaka martabarsa.
وإشراق أنوار معرفته.
Da haskaka hasaken nan na sanin Ubangiji.
ومشاهدة أسرار غيبه.
Da kuma ganin asirai na gaibin Allah da ƙudurarsa.
ومن الله تعالى له مبرة.
Kusancin Allah ga annabi zuwa ga kusancin Allah zuwa ga manzon Allah alkhairi ne.
وتأنيس.
Da ɗebe masa kewa.
وبسط.
Da shimfiɗe masa alkhairi.
وإكرام.
Da ba shi girma.
ويتأول فيه ما يتأول في قوله ينزل ربنا إلى السماء الدنيا.
To nan za a yi tawili irin tawilin da ake faɗa a ce duk dare idan daren sulusin dare na ƙarshe ya zo, Allah zai sauko saman duniya. To kaga wannan saukowar, ai kaga ba wai ana nufin kamar kai ne kana kan bene ka sauko ƙasa ba.
Ba haka ake nufi ba.
على أحد الوجوه.
A bisa ɗaya daga cikin fuskoki.
نزول إفضال.
Sauka ce ta fifitawa.
وإجمال.
Da kuma kyautatawa.
وقبول.
Da karɓuwa ga bayi.
وإحسان.
Da kyautata musu.
قال الواسطي.
Alwasiɗi ya ambata.
من توهم أنه بنفسه دنا.
Wanda duk yake zaton cewa shugaba ya kusanci zatin Ubangiji da zatinsa, zati da zati aka dinga kusanta.
جعل ثم مسافة.
Ya sanya masafa kenan daga nan zuwa nan, ana matsowa ana matsowa, to ba haka ba ne.
بل كل ما دنا بنفسه من الحق تدلى بعدا.
An idraki haƙiƙatihi.
نعم.
Bari dai duk abin da ya kusanta da kansa zuwa ga Allah sai ya ƙara nisa saboda gabarin riskar haƙiƙarsa. Baka ga a ilimin sani ba ma Allah ya nuna wa mutane haka? Kana ta zikiri, kana ta zikiri, hailala ta ratsa zuciyarka, kana ta taraki, kana ta taraki, zuciyarka tana tafakkuri akan Allah, har ka je wani gu ka dinga tsammanin cewa yanzu nan na kai an yaye mun wani hijabi, na san Allah hakikatan. To ba haka ba ne. Da ka yi gaba sai a ce da kai nan gurin bawa ne, nan gurin ka ƙara gaba, almuradu a mamaka. Yanzu su auliya waɗanda Allah ya nufe su da cin nasara cikin lamarinsu, kullum hiɗabar da suke samu kenan. An kayi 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 sai a ce ci gaba dai, abin neman yana gaba. To har sai ranar da numfashinka ya fita, sannan har numfashinka ya fita ba za ka je wannan amamaka ɗin ba. Gaban nan yana da nisa. To a sani ma kenan. Shi ya ce har sai ka ce ni na gaji ba zan iya ma riskar maganar tafiyan nan ba. Kana jin ka gajin nan sai Allah ya ce antal arifu billahi. To kai ne masan, kai ne arifi. To.
إذ لا دنو للحق ولا بعدا.
Domin agun Allah ai ba kusa ba nesa.
وقوله قاب قوسين أو أدنى.
Shi ne wani bawan Allah ya ce ina tare da mu kuma baya tare da mu. Kusanci da nisa duk agunsa duk abu ɗaya ne. Shi ne ya ce misali dai, sai ya ɗauko fitila cocila, sai ya sa kwano aka zuba ruwan daɗi a ciki, ruwa gare-gare, sai ya ɗauko cocilan mai haske, sai ya haska ruwan nan. Ya ce ina hasken nan yake? Yana cikin ruwan nan, gashi can a ciki ƙwarai kuwa, kun gan shi? To hasken ya jiƙa min ruwan, ya jiƙa hasken nan ko bai jiƙa shi ba? Eh? Ai, to ta ina zai ji? To amma a ciki yake ai ko? Kuma in na zaro hasken za ku gan shi ya jiƙe hasken? Ai yana ciki amma gashi, amma ruwan nan ya iya jiƙa hasken? Bai jiƙa shi ba wallahi. Kuma amma a tare suke. To amma tun da bai jiƙa shi ba, ba a tare suke ba. Za mu je.
وقوله قاب قوسين أو أدنى.
Da faɗinsa da yake ƙaba ƙausai na au adna.
فمن جعل الضمير عائدا إلى الله تعالى.
Duk wanda ya sanya wannan damiri yana komawa ne zuwa ga Allah.
لا إلى جبريل.
Ba zuwa ga mala'ika Jibrilu ba.
على هذا.
A bisa wannan.
كان عبارة عن نهاية القرب.
Ya kasance fassara ce dai kawai ga matuƙar kusanci.
ولطف المحل.
Da taushin muhalli.
وإيضاح المعرفة.
Da bayyana sani.
والإشراف على الحقيقة.
Da kuma tsinkaye bisa ga haƙiƙa.
من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an tsinkayar da shi wani abu wanda duk wata halittar Allah ba ta idrakin wannan abun ba.
وعبارة عن إجابة الرغبة.
Kuma fassara ce kan abin da duk annabi yake so Allah ya bashi.
وقضاء المطالب.
Duk abin da yake nema Allah ya biya masa.
وإظهار التحفي.
Duk wata tsaraba Allah ya bayyana ta gare shi.
وإنافة المنزلة من الله له.
Duk matsayinsa da martaba Allah ya ɗaga daga Allah, Allah ya bawa manzan Allah.
ويتأول فيه ما يتأول في قوله.
Sai a yi fassara a cikinsa abin da ake fassara a cikin faɗinsa da ya ce:
من تقرب مني شبرا.
Wanda duk ya kusanta zuwa gare ni ɗani ɗaya,
تقربت منه ذراعا.
zan ƙara kusanta zuwa gare shi zira'i ɗaya.
ومن أتاني يمشي.
Wanda duk ya zo min yana tafe,
أتيته هرولة.
ni sai in zo mar da gaggawa.
قرب بالإجابة والقبول.
Kusanci ne da karɓa da kuma karɓuwa dai da ansa addu'a.
وإتيان بالإحسان.
Ai da Allah ya ce zai zo maka, ai ba wai a gujen zaka gan shi ya taho ba. A'a, ihsanin Allah ne zaka tabbatar Allah yana tare da kai. Wata ajilil ma'amul da kuma duk abin da kake nema yanzu yanzu nan sai Allah ya baka. To haka ne.
فصل.
To alƙali ya ce yana ganin maganan nan gwar mu bata haka. Magana Isra'i sai sallamawa. Duk ƙarshe dai kaji ba a ce ga wata magana ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal wadda ita ce kaɗai za a dogara a kanta a nan babu. Sai haɗa kishiyoyin juna, a ce a nesa ne, a ce a kusa ne, a ce an haɗu, a ce ba a haɗu ba. To duk wannan ishara ce zuwa martabobin Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda shi dai bawa sai dai ya kalla kurin ya ƙara imani da Allah, ya ƙara samun zauƙi na soyayyar Annabi a zuciyarsa. To.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في ذكر تفضيله صلى الله عليه وسلم في القيامة بخصوص الكرامة.
Cikin yadda Ubangiji ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wunin alkiyama da keɓance-keɓance na ban girma. Yanzu an gama da magana Isra'i, to za a shiga magana arasatul qiyamati, magana hasa'isun nabi, wanda da an gama da nan dama babu mu'ujizozi kuma za a shiga. To a nan Alƙali Iyad ina so tun da ya faɗi cewa dukkanin asararai da ake cewa Annabi ya kusanta da Allah, ya kusanta, ya kusanta, ya samu kaza, yana cewa tawilinsa shine Allah ya bashi martabobi waɗanda bai ba wani ba, ya bashi keɓance-keɓance wanda bai ba wani ba. To yanzu zai ɗauko sample, zai ɗauko sai ya ba mu. To ya ce to ga ranar alkiyama wacce Alƙur'ani da isauka cike yake da manufar saukarsa. Ɗaya daga cikin manufofin saukar Ƙur'ani shine i bayanin akwai ranar kiyama, wanda har kafiran Maka suka ƙare ba su sallama wa Annabi akan wannan ba. A yau har yanzu kafiran yamma da kafiran gabas da na kudu da na arewa, inda suke ja da sha'anin addini shine wannan kiyama, ranar kiyama. Yanzu ilhadi a duniya ina nuna cewa ba wata maganar tashin kiyama da za a yi. Ka sake a nan duniya ba kai kuɗi ba, ba ka more rayuwarka ba, ka shiga uku. A je a saka ka a kabari, a sa ka a kabari, a wata rana ma a wayi gari ƙasa ta tsotse mutum, ƙashin ma a jabu zanabin an rasa inda yake, a tona ƙasan ma ba kowa a ciki, mutum ya zama ƙasa. Waye isa ya tashi wannan? Shine Ubayyu bin Khalaf. Kaga farkon abin da ya fara yi manzon Allah ke isa aka je makabarta aka dinga tono wato ƙasusuwa, aka samu ƙashi irin na wanda ya tsike gaba ɗaya saura wannan ƙashin. Sai ce aje a kai wa manzon Allah, waye isa ya tashi wannan? Yana cewa wai akwai wata rana da za a tashi alkiyama. To a gaya wa shugaba ga ƙashi ya yi bayanin waye zai tashi wannan, manyan huyil izama wa hiya ramim, waye zai tashi wannan bayan ya diddige? Sai ga malaika Jibrilu ce kar ka bashi ansa, ni zan bashi ansa da kaina. Ce qul yuhyi allazi ansha'aha, ka gaya masa ni da na yi halicce shi sanda ban yi ma ƙashin ba. To dan yanzu ƙashi ma ya fi min sauƙi, a tun daga ƙashi zan fi samun dama in dawo da shi ma ko? Tun da da na yi shi ba ƙashin ma, a babu haka kawai na ce yanzu ka samu. Daga duniyar babu na kawo shi duniyar akwai. To sai yanzu a duniyar akwai ɗin ne zan ƙara tashinsa za a ce da wahala? To a gaya mar haka. Man yuhyil izama wa hiya ramim, in ji kafiri. Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra.
Ni ne da na yi ta a farkon marra zan tashe ta. Wannan ilzami kenan. An lazumta mar daga nan bai ƙara magana ba. To har yanzu abin da waɗansu ilhadinsu yake kai su kenan. Rashin sa'a kuma ga waɗanda suke da'awan musulmai ne su. Irin wannan feshin na wannan mummuna aƙida shi yake samun waɗansunmu. Cewa anya akwai magana kiyama kuwa? Anya akwai ran da za a tashi? To sai a tambaye ka, anya akwai ranar mutuwa? To in dai akwai ta, to an gama da kai wallahi. In dai tabbas ka san cewa za ka mutu, kuma idan mutuwa ta zo, kuɗi da kake tsammanin su ba sa iya, a ran nan za ka ga ashe matsayinsu ba a sahun farko suke a rayuwa ba, ba kuma a sahu na biyu suke ba, ba a sahu na uku ba. In sahu 50 ne da rayuwa ko sahu 1000, to a can na 1000 ɗin suke. Sai ka ga ga kuɗi ga komai, duk dama akwai ta, amma ana ji ana gani za a ce an mutu. Mutum da kuɗi a hannun wasu sun kewaye wani bawan Allah. In idan a bayan duniya ake sai da rai, za su iya bayar da kuɗi a je a siyo. Suka ce da likitocin nan, daga kan miliyan 1 zuwa miliyan ko nawa ne, ku ceci rayuwar bawan Allah nan. Suka ce kun ga iyakacinmu yanzu mu nuna muku, kun ga wani abu nan yana tafiya a kwamfutar nan, in dai ku ga ya matso nan, to a jiya siyo likafani a tattare shi. To ku dakatar da shi. Suka ce wannan ba dama, ba dama, mu ma nan an fita daga inda ƙarfinmu yake. Allah yana cewa falaula in kuntum gaira madinina tarji'unaha. Idan ranar mutuwa ku tayi kuna da dabarar da kuma za ku ki zuwa, to ku dawo da ran wannan din. Saboda iko malam, saboda isa. To za ta shi kiyama tabbas. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu. Allah ya ce qul i, ka ce eh wallahi dole ne sai an tashi. Wa rabbi za'amal ladzina kafaru allan yub'asu. Suna zaton ba za a tashi kiyama ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi la tub'asunna. Na rantsi da girma na dubuwayata duk sai na tashi ku. Summa la tunabba'unna bima amiltum. Yace wa zalika ala Allah yasir. Wannan da sauƙi a guna. To tane da filin kiyama dan a nuna shugaba ne. Ranarsa ce ai. To yanzu shine nan alƙali
وفي الأكلام قد عرفوا أنا شيء كامل الأثر وأنا في يدي على صاحب ذكري.
saboda haka shugaba kai su
قولوا لا إله إلا الله وقولوا ذاك بالجاري.
to saboda haka wannan fasali zai ta magana ne akan wannan. Za a yi ta magana akan arasatul qiyamati. Za a ji sha'anin annabi malam. To karanta ko hadisi ɗaya ne.
حدثنا القاضي أبو علي حدثنا أبو الفضل وأبو الحسين قال أخبرنا أبو يعلى حدثنا السنجي حدثنا ابن محبوب حدثنا الترمذي حدثنا الحسين بن يزيد الكوفي حدثنا عبد السلام بن حرب عن ليث عن الربيع بن أنس عن أنس رضي الله عنه.
To wannan hadisi na al-Imam Tirmidhi ya ce daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda.
قال
Sayyidina Anas ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce
أنا أول الناس خروجا إذا بئسوا.
ni ne idan za a tashi kiyama, manzo Allah ya ce wanda zai fara tashi ɗin nan ni ne.
وأنا خطيبهم إذا وفدوا.
Idan an taru an yi jirum an rasa mai iya magana, manzo Allah ya ce ni zan yi bayani a nan.
وأنا مبشرهم إذا أيسوا.
Ni ne idan kowa ya gamsu cewa ya zama ɗan wuta, to ni ne zan ce yanzu kai ba ɗan wuta ba ne, zan mai da kai aljanna.
لواء الحمد بيدي.
Ba ni zan ɗaga tutar hamdu ba? Duk wanda na ce izo in shiga, to Allah ba zai masa magana ba. Ba shi da wata mushkila a ran nan. Ni zan ɗaga wannan tutar. Annabawa ma cikinta za su shiga.
وأنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر.
Ya ce ni ne gaban gaba a gurin Allah. Duk kaunu gaba ɗaya kowa a bayana yake. Ya ba fa na faɗa haka wai don ina alfahari ba ne. Abu ne haka aka rubuta, haka kuma aka ce an gaya muku.
وفي رواية ابن زخر عن الربيع بن أنس في لفظ هذا الحديث: أنا أول الناس خروجا إذا بئسوا.
Ni ne farkon fitowar mutane idan an tashe su.
وأنا قائدهم إذا وفدوا.
Ni ne mai jan gorarsu idan suka taru gaba ɗaya, an haɗu dum, na farko da na ƙarshe. Kaji Allah yana cewa yau mai yajma'uhum li yawmil jam'i. To ai ba a taɓa ganin ranar taro ba sai nan nan. Eh, taro ai ba wanda ya taɓa haɗa taro sai ranar kiyama. Ba mai jan ragamar taro sai annabi. Za a tara na farko da na ƙarshe. Sai ce to ku biyo bayana. Shikenan sai a biyo bayansa.
وأنا خطيبهم إذا أنصتوا.
Idan an yi shiru, shugaban halitta ya ce da na farko da na ƙarshe ran nan za a yi shiru. Dama ranar ai ba a magana, la ya takallamuna illa man azina lahur rahman. To ni ne zan iya magana a ran nan. To za a yi shiru, halitta kaf za su yi shiru. Allah ya ce ni zan huɗu ba a ran nan.
وأنا شفيعهم إذا حبسوا.
Idan aka tsare su, aka kama su, aka yi kamu na gaske, ba irin na nan duniya ba. Jinsi ɗan uwanka ya kama ka, da an jima ka rasa yadda za ka yi. Ran da aka kama ɗan adam ya tabbatar ba shi da ƙudura, ba shi da ƙarfi, za a kama su a sa su a cikin wato lallokai. Shugaba haka ya faɗa. A sa su a cikin lalloki lalloki kamar kwantena kwantena kenan. An tsare su. Manzo Allah ya ce ni zan je in fito da su. Ni zan fito da su.
وأنا مبشرهم إذا أبلسوا.
Ni ne wanda zan musu bishara yayin da kowa zuciyarsa ta tabbatar cewa wutar jahannama zai fada. Kuma jahannaman nan ba wai a can wani gud, ga ta nan kowa yana kallanta. Kukanta ma ya ishi ɗan adam. Tajallin mashhadin mai ban tsoro ne. Saboda haka manzo Allah ya ce a samu wanda zai ba da lafiya a nan nan sai ni. Ya ce ana laha, ana laha.
لواء الكرم بيدي.
Tutar karamu tana hannuna.
وأنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر.
Dukkanin 'ya'yan Adamu ni ne mafi girman su a gun Allah. Wala fakhara, ban faɗi haka dan alfahari ba.
ويطوف علي ألف خادم.
Miliyoyin hadimai ran nan za su dinga kewayawa a gabana.
كأنهم لؤلؤ مكنون.
Eh, kamar lu'ulu'ul makanunu haka suke.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abi Huraira.
وأقسى هلة من هلل الجنة.
A wannan rana zan yi wani irin ado da ado na kayan aljanna.
ثم أقوم عن يمين العرش.
Zan je daman al'arshi nan zan tsaya, ba a halicci wani mahaluki da zai iya tsayawa a gun ba sai ni.
ليس أحد من الخلائق يقوم ذلك المقام غيري.
In ce in ba ni ba, ba wani mahaluki. Duk ɗan adam ɗin da aka ce je ka tsaya a can zai ce ai hanyar tsayawa a gurin babu. Ni kaɗai na san hanyar da za a ba tsaya a gurin.
وعن أبي سعيد الخدري.
An karɓo daga Abi Sa'idin Al-Khudri.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا سيد ولد آدم يوم القيامة.
ni ne shugaban 'yan adam a wunin alkiyama, ballantana a duniya kuma.
وبيدي لواء الحمد.
Tutar hamdu tana hannuna.
ولا فخر.
Ita kanta liwa'ul hamdu ɗin nan fa mutane ba su sanya take ba. Ƙarfin damar tana da yawa. Damar ba ƙanƙanuwa ba ce malam. Yasa a iyaka cewa an ba shi liwa'ul hamdi ya isa mutane su gane cewa manzon Allah ba zai sanu ba. Su makaman nan da yake ta faɗar su kuma ya ce da kai wala fakhara. Ba wannan ba wai dan alfahari nake faɗa haka ba.
Ina faɗa maka ne, abu ne wanda kurin haka yake. Eh, haka yake.
وما نبي يومئذ آدم فمن سواه إلا تحت لوائي.
Babu wani annabi a wannan wuni, Adamu tun shugaba ya ce tun daga kan Adamu yo ƙasa hakan Annabi Isa, ya ce kowa muradinsa yana cikin ƙarƙashin tutan nan.
وأنا أول من تشق عنه الأرض.
Ni ne wanda ƙasa za ta tsage mu fara fitowa.
ولا فخر.
Ba na faɗa haka dan alfahari. Lokacin ya cika, to alhamdulillah. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana soyayya, Allah ka sa mana daga cikin masu yawan hidima, Allah kuma ka karɓi hidimanmu, Allah ka sa mu samu karamcin shugaba. Wannan karamci naka da kake tarabawa muke cikinsa, to muna roƙo ka ƙara mana. Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila. Dukkanin al'umma, Allah muna cikin wani irin hali, to yanzu dan albarkacin wannan shafa'a ta Annabi muna roƙo manzon Allah ya cece mu, wanda zai ceto a ranar alkiyama ma, to ceto a nan ma ai ya ma fi masa sauƙi. To muna roƙon mu samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara masa wasila da fadila, Allah ya ƙara masa wasila da fadila. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. A miƙa wannan.